Subhanahu wa ta'ala, wanda yau ma wansa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan guri don ci gaba da tattaunawa akan wannan darasi mai muhimmanci, darasi mai taken suwaye suka kashe Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da kuma Sayyidina Usman da kuma Sayyidina Husaini ɗansa kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Idan ba manta ba, a karatunmu na jiya mun yi turame guda biyu. Turmin farko mun yi gabatarwa akan hakikanin abin da ya faru, sannan mun yi gabatarwa akan mutanen da abin ya faru da su cikin sahabbai su bakwai ɗin nan: Sayyidina Aliyu, Nana Aisha, Hassan, Husaini, Muawiya, Yazidu babba da Yazidu ƙarami, da kuma su kenan ko su kenan su bakwai. Sai kuma kila waɗanda sunayensu zai iya shigowa ciki kawai saboda ya cika mana wani bayanin da muke so mu yi ne. An fahimta? Sannan a turmi na biyu mun ambaci kowanne daga cikinsu da darajansa da ƙimansa da mutuncinsa da kuma cancantansa na a mutunta shi, kar a zage shi, kar a la'ance shi. Kuma wannan ambato na daraja da ƙima sallallahu alaihi wasallama na yabo akan waɗannan mutane gaba ɗaya, don haka muka wanke su tsaf. Fahimta? Manzo 10 a garin Makka yana ta bugawa da kuma da'awa akan kaɗaita Allah da tauhidi. Sannan ya zo ya koma garin Madina, ya yi shekaru 13 a garin Madina. Huwa mu'ayyadun bil wahyi minas sama, ana ƙarfafa shi, ana ba shi wani kayi daga sama ko da wani matsala zai faru. Matsala na biyu har yanzu kuma, wanda shi ma tushen san akwai Abdullahi dan Ubayyu dan Salul a ciki, shine sharrin da aka yi wa matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ana so a kai hari zuwa ga janibin manzan Allah, sai aka yi sharri wa matansa, aka ce ta yi zina. An fahimta? Ita da wa? Ita da Safwan. Aka yi sharri ma Safwan, sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, aka ce ta yi zina. An gane wannan? Lokacin nan manzan Allah ya shiga cikin jarabawa, ita ma na Aisha ta shiga cikin jarabawa. Waɗannan su ne abubuwa da manzan Allah ya samu na ƙalubale wanda ya fito daga gurin mabiyansa waɗanda suke musulmai. Amma yawanci wayannan shekaru gaskiya an tafi da su cikin dunkulewan al'umma ne da kuma biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ce ayi kawai sai ayi, da ya ce a bari sai a bari. An gano wannan da kyau? To mu gangaro. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, sai aka zaɓi Sayyidina Abubakar akan cewa shine khalifa. Ina fata mun fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya nuna wanda yake so a zaɓa bayan ya yi wafati, ko kuma ya bar kawai al'umma ne sai da ya yi wafati suka zaɓa? Ya nuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna, ya ce in na bar duniya, khalifa na shine Abubakar. Ya faɗi wannan maganan masu kansu sahabbansa irin su Sayyidina Umar da irin shi kanshi Sayyidina Abubakar din da irin su wato ainihin Zubair ibn al-Awwam. Manzo Allah ya gaya musu wannan baki da baki, sun sani. An gane? Sannan manzo Allah sallama ya shiga cikin gida, ya je ya gaya wa matansa cewa in na bar duniya, shugaba a bayana shine Abubakar. Kun tuna har na Aisha da ya zo ya gaya mata, ta ce masa, "A'a, ban yarda da wannan zaɓin da kai ba, saboda babana da kake ganin shi mai rauni ne, yana da raunin zuciya, abu kaɗan sai ya sa shi kuka. Kai kuwa wa zai zaɓi Abubakar ya sa shi shugabanci, alhali ga Umar zakin duniya? Ai Umar ne ya fi dacewa, in mutane za su yi wargi ya yi maganinsu. Don haka ni ban yadda ba." Manzo Allah sallama ya ce, "Dama ba yaddanki nake nema ba, umarni nake baki, ki sanar da mutane in na bar duniya babanki shine khalifa." An fahimta? Ta ce, "Wallahi ya Rasulallah, baka isa ka mana wannan aiki ba, ba zai iya rikewa ba." Manzo Allah sallama ya ce, "Ke yarinya, saurara, ku fa mata kun halakar da mazaje da yawa. Dan uwana Annabi Yusufa haka kuka so ku halakar da shi, Allah ya ƙwace shi. A yau ni ma Allah zai ƙwace ni a hannunku. Wallahi ba za ki canja mun hukuncin da na yi ba. Na gaya miki bana neman shawarinki." Manzon Allah ya turbuna fuska, ya ce mata, "Ba shawarinki nake nema ba, ina sanar da ke amana ne na al'umman Muhammadiyya.
Ki isar da ita in na bar duniya babanki shine khalifa. Nana Aisha da ta ga gaskiya da zahiri da yake fuska Annabi, sai ta ce, to shikenan, amma dai ka sani kuskure kai wannan. Ya ce, oho, ko na yi kuskure ne, banni da kuskure na, ki isar min da sako na kawai. An gane? Shikenan, manzo Allah ya zo ya faɗi bai da lafiya. Ko da ya faɗi bai da lafiya, wata rana Sayyidina Abubakar ya tafi, wato ko dai ya tafi harkansa na kasuwa ko ya tafi gidan sauran matansa da ya aura waɗanda suke awali. Aka zo sallan azahar, manzo Allah ba zai iya fitowa ba. Mutane sai suka ce Umar ya shiga ya ja sallah. Umar ya ce musu, a'a, wannan matsayi ban kai in je kan shi ba. Mu abin da muka sani shine Annabi ne yake da wannan dama ne ya zo ya ja mu sallah, in babu shi kuma sai Abubakar. Abubakar baya nan. Mutane suka ce, to daga Abubakar din sai wa? Ai sai kai, ka shiga kawai ka ja mu sallah. Wani ikon Allah, Sayyidina Umar yana yin gaba zai je ya ja sallan nan, manzan Allah sai ya ce wa Nana Aisha ta ɗaga masa labule daga cikin ɗaki. Tana ɗaga masa labule sai ya hango cikin masallacin. Umar kuma sai hankalinsa ya zo kan manzan Allah daga cikin ɗakin Nana Aisha can cikin gida. Gidan manzan Allah sallama yana haɗe ne, mulasikan bil masjid, yana haɗe ne da masallaci, don haka yana hango abin da ake yi. Sai ya hannu ma Umar haka, ya ce masa ya koma, waye ya aike shi? Sayyidina Umar sai da baya da baya da baya da baya har ya je ture wanda suke sahu na baya. Ya ce, na gaya muku, manzo Allah sallama ya ce ina Abubakar? Aka ce bayi nan. Manzo Allah ya ce ku jira shi sai ya dawo. Ana cikin wannan sai ga Abubakar. Manzo Allah ya ce ka je ka ja mutane sallah. An fahimci wannan ku? Duk wannan yana nuna cewa Abubakar shine khalifa bayan manzon Allah. Waye ba da wannan shawari ko ya wannan wasiya? Manzo Allah sallallahu. Cikin bayanin da muke yana da muhimmanci ku riƙe ne cewa wasiyan manzon Allah ya hau da Sayyidina Abubakar khalifanci, saboda akwai abin da
ya gaba. An gane, ba kawai an ba
Abubakar ba, a'a, akwai wasiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kiyaye wannan. Dan haka Sayyidina Abubakar sai aka yi masa mubaya'a. To lokacin da aka yi mubaya'a wa Sayyidina Abubakar, kaga manzon Allah sallama ya bar duniya, haka ne? To ko shakka babu, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya kan da garki ne ma al'umman musulmi daga fitintinu. Shi yasa manzon Allah yana barin duniya, an fahimta, kaifi na ƙayoyin fitintunu suka fara kunno kansu. Tun ranar da aka zaɓi Sayyidina Abubakar khalifanci, a ranar tushen Shi'a ya fara tsirowa. An gane wannan? Kowa ya zo yi mubaya'a ma manzo Allah sallama. Wa'annan waɗanda suke ce su ɗan Shi'atu Ali ne, Shi'atu Ali, wato an ce Shi'a shine wato yanki ko ɓangare. A zahirin kalmar in ka ɗauke ta a yaren Larabci, ba wani kalma ne mummuna ba. In an ce Shi'a, ai Allah ma ya faɗa, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Shi'a yana nufin yanki ko wani ɓangare ko gungu. An gane wannan da kyau? To Shi'atu Ali ana nufin wato waɗanda suke magoya bayan Sayyidina Aliyu tun lokacin khilafarsa har lokacin da aka samu matsaloli, kuma su dai suka hakikance cewa su suna goyon bayan Sayyidina Aliyu ne. An gane wannan da kyau? Wa'annan 'yan Shi'an na tun farko ba cewa suka yi Sayyidina Aliyu Allah ba ne. Ku kiyaye wannan. Ba cewa suka yi Sayyidina Aliyu shine ya cancanci annabta saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ba dai irin 'yan Shi'an yanzu ba ne. An gane wannan da kyau? Na'am. To a wannan lokaci sai suka zaga suka zo suka samu Sayyidina Aliyu, sai suka ce masa, ya kai Aliyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, kuma sai a ɗauko Sayyidina Abubakar wanda yake wata ƙaramar ƙabila a cikin Qurayshawan ma fa, yana ƙaraman ƙabila ne wanda ba su da faɗa aji. Ina fata mun fahimta, ƙabilan Tamim ƙaramar ƙabila ne, ba su da faɗa aji, a ɗauko shugabanci a bashi, kai ga ka kai ƙanin Annabi, ga ka kai jini ne da Annabi. Suka kawo masa hadisin da muka karanta jiya da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Suka ce gafa abin da Annabi ya faɗa a kanka. Waye deputyn Annabi Musa?
Haruna. Duk inda Annabi Musa baya nan, wa yake wakiltansa? Haruna. Suka ce masa, to haka fa annabi ya faɗa a kanka, ashe in ba annabi kai ne ya cancanta kenan. An gane wannan? Shikenan suka yi ta maganganu, suka yi ta maganganu, ciki har da Abu Sufyan, sarkin Makka. An gane? Shi kuma saboda dangantakan shi da Sayyidina Ali, yana so a ce kar dai wannan abun ya bar ɓangaren su. Sayyidina Ali sai ya ce, wannan maganganu da kuke, kuna maganganu na jahilci ne wallahi. Ya ce ku tuna fa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bai turo shi a matsayin sarki ba, Allah ya turo shi ne a matsayin annabi. Sarauta ne ake gada a ce sai jininta. Shi ba sarki ba ne, shi annabin Allah ne, don haka cancanta kawai ake bi. Ina fata mun fahimta. To malam, saboda jarabawa, shedan sai ya zo ya shiga cikin abun, kowa sai ya zo ya mubaya'a wa Sayyidina Abubakar bayan an zaɓe shi khalifa. Sayyidina Aliyu sai bai samu dama ya fito ba. Malaman tarihi sun yi ta ba da dalilai akan wannan. Ina fata mun fahimta. Wasu suka ce Sayyidina Aliyu saboda yana wato lallashin Nana Fatima ne akan rasa mahaifinta da ta yi, don haka yana taya ta wato karɓan gaisuwa na masu zuwa gaishe ta da mata ta'aziyya a cikin gida, shi yasa bai zo yi abin da yi mubaya wa Sayyidina Aliyu ba. Wasu su ce bayanin da aka yi masa lallai ya ji cewa ba daidai ba ne, amma kuma abin ya shiga cikin zuciyarsa, yana ta tunanin cewa to in dai haka ne ai shi ya fi cancanta. Wallahu a'lam. Wannan ba muhimmi ba ne ka san dalilin da yasa bai fito ba, kai dai bai fito da wuri mubaya'a ba. An gane? To sai aka shiga zulumi. Sayyidina Abubakar din ma sai ya kasa samun nutsuwa, ya ce kowa ya zo ya yi mun mubaya'a, Aliyu bai zo yi mun ba, akwai matsala. Sannan Sayyidina Abubakar yana da hangen nesa, ya ce kun san fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, kuma dama kasancewansa a tsakaninmu ne fa kofofin fitinu suke rufe kirif. Tun da yanzu ya bar duniya fa kofofin nan za su buɗu. Don haka ni ba zan nutsu ba har sai Sayyidina Aliyu ya zo ya yi mun mubaya'a. Yana rufe baki sai aka hango Sayyidina Aliyu ya fito daga gida. Yana zuwa, yana shigowa cikin mutane, sai aka yi shiru, jama'a ana jira a ji me zai faru. Ka san mutane da tsitsitsi. Yana zuwa sai ya ce wa Sayyidina Abubakar, "Itini yadaka," ya ce ba ni hannunka, "ubayi'uka, in maka mubaya'a." Sayyidina Abubakar sai ya bashi, sai ya dafa hannunsa. Shikenan mutane sai aka fara kabbara, ana godiya wa Allah madaukakin sarki. Shikenan Sayyidina Abubakar sai ya hau kan kujerar khilafa. An gane wannan da kyau? Kaga tun lokacin Sayyidina Abubakar kaga burbushin matsalolin sun dan fara nuno kai, amma ba su manifesting kansu ba. An fahimci wannan da kyau? Na'am. Sayyidina Abubakar ya yi khilafansa tsawon shekaru 2 da 'yan watanni. Bai yi tsawon zamani ba akan khilafa, shekaru 2 da 'yan wasu watanni. An gane wannan? Shi a wannan tsawon lokaci na khilafansa da ya yi, shi ma bai samu wasu matsaloli da yawa ba gaskiya, saboda ya yi wato wani irin gwamnati ne na mutum ɗaya. An gane? Gwamnati ne na mutum ɗaya. Duk inda ka ji umarni, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, haka Sayyidina Abubakar ya yi. Duk wani abin da kaga an yi, umarni ne na Sayyidina Abubakar kai tsaye, bai da wani wakili a ko'ina, shi yake zuwa ya yi. Hatta kaga lokacin da aka shiga wani yanayi na tsananin sanyi, da ya je sayo barguna daga Farisa, ya zo zai raba wa al'umma, musamman marayu. Ai kaga shi ya ɗaura abu akan jakuna yake rabawa da kansa, baya sa wakilci. Umar da ya ga yana haka ya ce, bari zo in taya ka. Umar sai ya taya shi, suna bi gida gida suna raba bargo ma mutane. An fahimci wannan da kyau? Don haka shi kaɗai ya yi gwamnatinsa, duk umarni in ya fito shi yake bayarwa. An gane? Tare da cewa duk raunin da aka yi ta magana a kai, Nana Aisha sai da ta zo ta ga wani ƙarfi na wato umarni na annabta. Sai na Abubakar duk raunin da ake gani sai da ya canja, ya zama wani irin wild malam. Har Sayyidina Umar sai da ya dawo yana tsoronsa saboda spirit na shugabanci malam. An gane? So da yawa Sayyidina Umar sai ya ɗauko wani abu sai ya yi kuskure. Sayyidina Abubakar kuma irin compromise da aka sani da na da shi, da an fara magana ya fashe da kuka saboda tausayi. Sayyidina Abubakar aka ga ina, ya zama jan wuya kawai malam. Umar sai da ya zama wallahi in Sayyidina Abubakar ya zo ya faɗi abu, yana ma tsoron ya zo ya sa baki. An fahimci wannan? Dan haka yayi shugabancinsa shi ma lami lafiya, Ba wasu matsaloli masu yawa. An gane? Bara a ce ba matsaloli kwata-kwata ba, tunda Annabi ya riga ya bar duniya. An gane wannan da kyau? Amma matsalolin suna da sauƙi. Jigon matsalolin da Sayyidina Abubakar shi kuma ya samu lokacin khilafansa shine matsala na waɗannan mutane da suka hana zakka. An gane? Suka ce su dama Allah madaukakin sarki ya ce: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Suka ce Allah yana magana akan Annabi ne da Allah ya ce "Khudh min amwalihim", ka karɓa daga dukiyoyinsu na zakka, da Annabi ake magana. Suka ce kai kuma Abubakar, kai ba Annabi ba ne, don haka zakka mu ba za mu ƙara bayarwa ba daga yau. Sayyidina Abubakar ya ce to wallahi duk wanda ya bambance tsakanin zakka da sallah sai na yaƙe shi. Ya ɗauki makami ya je ya yaƙe su duk, ya tarwatsa su. Allah ya ba shi nasara. An fahimta? To ya samu wannan abin na wannan jarabawa din. Gaskiya dai shi a lokacin khilafansa Sayyidina Abubakar matsalolin suna da sauƙi sosai. An fahimta? Kuma ma khilafan bata yi tsawo ba bare wato a samu yawan matsaloli da yawa. An gane? Na'am. Mu gangara mu je na gaba. Daga Sayyidina Abubakar sai wa? Sai Sayyidina Umar. To, Sayyidina Umar lokacin da ya hau khilafa shine wanda ya kawo sabbin tsare-tsare. An gane wannan da kyau? Shi ma Sayyidina Umar hawan khilafansa akwai wasiya a kai ko kuma an bari ne kawai al'ummar musulmai suka zaɓa? Akwai wasiya. Wasiyan wa? Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya gaya musu, ya ce musu in na bar duniya ba wanda zai iya riƙe wannan kujera tsakani da Allah fiye da ni ma kaina sai Umar. Ya ce kun ga 'yan shekaru 2 da wani abu da ne, Sayyidina Abubakar yana kan gadon rashin lafiya yake wannan magana. Nana Aisha tana gurin, ya kira ta, sannan Umar din yana gurin, sannan su Zubair ibn al-Awwam suna gurin. An fahimta? Ya ce kun gani ɗan shekara 2 da wani abu da ne duk na cika cikin shugabancin nawa da rauni, abubuwa da yawa ban iya ba. Tun ranar da manzo Allah sallama ya wafati nace muku Umar shi za mu sa jagoranci, kuka ce a'a in yi. To gashi duk na zo na yi bisa rauni, inda ya kamata in kai ban kai ba. An fahimta? Don haka ina muku wasiya, da wahala wannan gadon da nake kwance akai in tashi a yanda nake ji a jikina, in ji Sayyidina Abubakar. Ya ce amma na muku wasiya, bayana ba wanda ya cancanta sai Umar, ku sa Umar. Ina fata mun fahimta. Ya yi musu wannan wasiya. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa. Bayan Allah ya ɗauki rayuwarsa, aka zo aka yi shura. Da aka yi shura sai aka tsaya akan shawarar lalle a zaɓi Umar, sannan kuma dogaro da wasiya nawa? Na Sayyidina Abubakar. Sai aka zaɓi Sayyidina Umar, sai ya zama khalifa. Kuna riƙe da wannan ko? Abubakar akwai wasiya, Umar akwai wasiya, haka ne? Na'am. Sayyidina Umar ranar da aka zo aka yi shura aka ce an zaɓe shi, Sayyidina Umar ya yi musu bori, ya ce musu shi ba zai hau ba. Ina fata mun fahimta. Ya juya yanda kamar yanda abin ya zo a cikin sira na Ibnu Hisham. An gane? Masadir da na yi amfani da su ko nake amfani da su gurin waɗannan tarihohi ɗin da bayanai ɗin, masadir ne manya-manya guda huɗu. Mai son dubawa zai duba. Akwai sira na Ibnu Hisham, an fahimta? Sannan kuma akwai littafin wato Albidayatu wan Nihaya, an gane, na Ibnu Kasir. Sannan kuma akwai littafin Haqiqatul Khilaf Bainas Sahaba na Aliyu Sallabi. Sannan akwai littafin Rahiqul Maktum na Al-Makfuri. Sannan kuma akwai littafin Hikmatun min Tarikh da na faɗa jiya. An fahimta? Wayannan littattafai su ne masadir da na yi amfani da su. Don haka duk wanda yake so ya samu wayannan tariha tariha ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓan waɗannan littattafai guda huɗu, a guda biyar. An fahimta? Na'am. To wannan wato lokaci da aka kira Sayyidina Umar aka ce za a zaɓe shi khalifa, Ibnu Hisham a cikin tarihinsa sai ya ce Sayyidina Umar ya tashi cikin fushi, ya juya baya, ya ce wa sahabban nan shi baya so. Ya juya baya yana ɗaga hannunsa haka yana tafiya, yana ce musu "La alayya walali, la alayya walali, la alayya walali", har ya bar gurin. Ya ce wannan kwata-kwata ni ba a kai na ba, kuma ni ban gayyace shi ba, ni ba a kai na ba, ni ban gayyace shi ba, bana buƙata. Ina fata mun fahimta.
Suka je suka nemo shi, suka dawo da shi, suka ce masa, "Wallahi sai ka yi. Lokacin da aka zo zaɓen Abubakar, kai ne kai tsayuwan daka kace sai yayi. Mu ma yau muna tsayuwan daka akan ka sai ka yi. In dai ba kana so wannan addini ya samu matsala bane ko ya gurgunce, ka zo ka karɓa kawai ka yi. Ai ba kai ka zaɓi kanka ba, mu muka zaɓe ka." Ina fata mun fahimta. Sayyidina Umar yayi kuka, yayi kuka, yace, "Wannan nauyi da kuke so ku ɗora min, wallahi ba zan iya ba." Yace, "Ba zan iya ba." Wannan jama'a yana tabbatar maka da cewa duk mai kankan da kai a gaban Allah da nuna cewa ya raunana ba zai iya ba, sai Allah ya isar masa, sai Allah ya sa ya iya. Cikin khalifofin waye shugabanci irinsa? Babu. An fahimci wannan da kyau? Na'am. Umar ya zo ya hau khilafa, ya yi shekara 8 da 'yan watanni akan khilafansa, aka kashe shi. An fahimta? Sayyidina Umar da ya zo ya hau kan khalifanci, ya fito da wani tsari wanda ba a taɓa gani ba. Shine ya zo da tsari na gwamnati, ya zo ya rarraba wato jihohi, jihad, jihohi, state state, ya rarraba, ya tura wato ainihin ummal, ya tura gwamnoni, ma'aikata, wane an baka jiha kaza, wane an baka jiha kaza. Ina fata mun fahimta. Sayyidina Umar lokacin zuwansa ya raba jihohin nan sun kai jihohi guda 9 zuwa guda 10 ko zuwa 11. An samu saɓani tsakanin malaman tarihi. Ina fata mun fahimta. Na farko dai akwai Madina, ya ba ma Madina jiha, ya tura mata gwamna. Ina fata mun fahimta. Sannan Siriya, yankin Sham kenan, ita ma ya tura gwamna, tare da cewa lokacin da ya tashi raba Siriya ya faffasa ta gida uku, saboda kun san Siriya tana da girma, ya fasa ta gida uku. Akwai yankin Jordan, Urdun kenan, nan ma da yake yana da girma sai ya ce nan ma ya yi posting gwamna a gurin. An gane? Akwai yankin Filistin. Yankin Filistin ita ma sai ya yanke ta, sai ya ce ya tura gwamna a gurin. An gane wannan da kyau? Sannan sai ƙwaryan Sham, shine ina? A ƙwaryan Sham mana, ƙwaryan Syrian, Damascus, jayyid, Dimashq. Dimashq ma sai ya ce ita ma ya ba da gwamna a gurin. Sai ya raba ta zuwa gida nawa kenan? Gida uku. Shi yasa wasu malaman tarihi suke ce a 11 ne, ba tara ba ne, saboda in ka ƙara da wannan rarrabe-rarrabe da aka yi. An fahimci wannan da kyau ko? Haka Misra, wato Egypt kenan ko inda muke kira Egypt a yanzu, Misra nan ma sai ya tura gwamna gurin, su ma ya ba su wato abin nan gwamna a gurin. An gane? Daga baya Madina, da Madina gwamnan da yake Madina shi yake riƙe da Madina da Makka gaba ɗaya. Daga baya sai ya zo ya sake fasa tsakanin Madina da Makka, sai Makka ma ya yi mata gwamna. An gane wannan da kyau? Sai tushen fitina, ita ma sai aka tura mata gwamna. Ina ne? Iraki. Sai aka tura gwamna. Da ya ga kwamacalen Iraki ya yi yawa, dama Iraki tushen fitina ne malam, manzan Allah sallallahu haka ya faɗa. An gane ko? Tushen fitina ne tun da aka halicci duniya har kuma zuwa duniya ya ƙare, tushen fitina ne. Ko yau in kana jin ana ta taɓurza ana fitina, a ina ne? A Iraki. Wata rana manzo Allah sallallahu ya fito sai ya addu'a, ya ce, "Allahumma barik li madinatina." Ya ce, "Ya Allah, ka yi albarka wa garin Madinanmu." An gane? In ko manzo Allah ya ce Allah ya albarka wa gari, ka san dole garin ya yi albarka. Wani muhajir ɗan garin Makka sai ya ce, "Ya Rasulallah, wa makkatana, da makkanmu?" Manzo Allah ya ce, "I, wa makkatana, da makkanmu." Kaga ita ma Makka ta shiga ciki kenan. Ina fata mun fahimta. Ah, to wani ɗan Iraki sai ya ji abun fa ana yin fa yar gari gari ne, tunda kowa na nema wa garin su ne, ni ma bari nema wa garin mu mana. Sai ya ce, "Wa Iraki na, ya Rasulallah?" Manzo Allah sallama ya ce, "A a, Iraki kan banda ita." Manzo Allah ya ce, "Fa inna biha qarna shaytan." A Iraki ai anan ne kahon shaidan yake. Dan haka in kana neman inda shaidan yake da she yake zaune, Iraki ne. Addu'a na na albarka dai banda Iraki kam. An gane ko? Wancan ruwaya ɗaya, ruwaya da Imamu Tirmizi ya fitar, an ce akwai ɗan wato Sham da shi ma da yazo sai ya ce wa shamina, manzo Allah sai ya ce wa shamina, har da Sham. Amma dai Iraki kam banda ita.
An gane wannan da kyau? Sannan in ba ku manta ba, ai akwai hadisi ma na manzo Allah sallama wata rana da ya zo ya fito an yi sallan asuba, sai ya ce wa sahabbansa, sai ya ce musu duk bala'i da fitina da tashin hankalin da yake cikin garin Madina, jiya da daddare ya ƙaura ya bar garin Madina. Daga yanzu Madina ta zamo dausayi daga cikin dausayoyi na ni'ima na gidan duniya. Ina fata mun fahimta. Duk wanda ya je Madina, duk wanda ya je aikin haji, in ya dawo zai ce maka wallahi Madina na daban ne. Da ka shiga iskanta ma na daban ne, jin daɗin ta na daban ne. An fahimta? To da bala'i ne da tashin hankali a Madina, malam. Da Madina haka kawai in ka je ka shiga ma sai zazzaɓi ya kama ka. Wai lokacin da manzo Allah sallama ya yi hijira ya dawo Madina, me ya faru da sahabbansa ne? Ba zazzaɓi suka yi ta yi da mashashara ba? Saboda iskan Madina gurɓataccen iska ne, bai da kyau. Wucewa kawai in ka zo sai ka yi zazzaɓi ko mura ya kama ka. An gane ko? Wai hikiman ma aikin haji da ake zuwa a yi ɗawafi, a dinga in an zo cikin zagayen da ake yi, a yi zagaye uku da sassarfa, ana gudu da sassarfa, wai mai hikiman ne? Sanadin fa fitinan Madina ne. Saboda lokacin da sahabbai suka yi hijira suka dawo Madina, mashasharan Madina da iskan Madina gurɓatacce sai ya kama suka yi ta rashin lafiya, sun saba da iskan su na Makka. An gane? Sai gulma ya fara yawo ya koma Madina, aka ce ahab, annabin ma ya ibi sahabbansa ya kai su gurin da za su je su halaka, gashi suna ta rashin lafiya, suna ta masassara. An gane? Shekara da za ta zagayo da za a zo aikin haji, sai arnan Makka suka turo magulmata suka ce ku je mana aikin hajin nan ku ga wayannan sahabban annabin a wani hali suke ciki ne, kan saura kwana nawa su mutu, ku ga mana wani irin rama ma suka yi. An gane? Wasu ma suna rawaitowa har izgili suke, wani sai ka ji ya ce da Allah in ka je ka kirgo mun kashin haƙarƙarin wani. An gane wannan da kyau? Manzo Allah sallama sai Allah ya masa wahayi, ya ce masa ga abin da arnan Makka suke ta faɗa na munin maganganu a kanku. Manzo Allah sai ya roki Allah ya ce ya Allah, wannan maganganu da waɗannan arnan Makka suke zai kawo koma baya da tozarci ma waɗannan bayan Allah da suka yi dakon addininka. Ya Allah, ka saukar mana da nutsuwa da lafiya da murmurewa. Sai Allah ya saukar. Manzo Allah sallama da aka zo da a yi aikin haji, yana ganin waɗannan arna da suka zo leƙen asiri su ga wai sabon sun rame ko ba su rame ba. Manzo Allah sai ya ce cikin ɗawafin da za ku yi uku da za ku yi cikin ɗawafin nan, ku yi shi kuna sassarfa. Idan mutum kana tsammanin baya da lafiya, zaka gara ma zaka ga jikinsa yayi yaushi, sai ka zo ka ga yana gudu, me zaka yi tsammani? Lafiyan shi garau. To hikiman kenan na a yi sassarfa gurin ɗawafi tun farkon dalilin kenan, so da a nuna ma waɗannan kafiran cewa ƙarya kuke, lafiyar mu ƙalau garau muke ji a jikinmu. An fahimci wannan da kyau? Amma sai aka mai da shi ya zama ibada. Yau ai ba wanda yake zuwa ya duba ko musulmai suna da rama ko ba su da shi. Amma an bari ba bari ba, ya zama ibada saboda Allah ya ɗaukaka waɗannan mutanen cewa tarihin dai daga kansu aka fara. Allah ya ƙara musu yarda. An gane? To wannan fitina da yake garin Madina, manzon Allah ranan da asuba sai ya fito masallaci ya ce musu wannan ha? Damtsan me? Yawwa, yawwa, da damtsen su jayyid haka, da damtsen su, saboda a ga cika a damtsen su. An fahimta? Shine in an tashi yafa sai a bar damtse ɗaya a waje. Ka san wasu suna yi ne kawai duk ba san hikimomin wayan abubuwan ba. An gane ko? Na'am. Mu ci gaba fa saboda lokaci, ka san lokaci, ina yin abun da sauri ne saboda time. An gane? To manzo Allah sallama da ya fito da asuba ɗin nan sai ya ce musu duk wannan bala'i na Madina yau ya kaura, saboda jiya Allah madaukakin sarki ya nuna mini a mafarki duk wannan bala'i. Yace na yi mafarkin wata mata, bakar mata mai bakin fuska, mummuna, wanda bata da kyan gani, gashinta a tsatsefe a tsatse da kayan tarkace kamar mahaukaciya dai. Ka san mahaukaciya da ganta da kayan ƙunshi a nan, ƙunshi a nan, ƙunshi a nan, kanta a wargaje da sauransu haka. Manzo Allah ya ce na yi mafarkin wannan mata ta tattara kayanta a garin Madina ta yi waje, sai na ga ta yi ta Iraki. Ina fata mun fahimta.
Manzo Allah sallama ya ce musu, kun san ma'anar wannan mafarki? Suka ce, ba mu sani ba ya Rasulullah. Ya ce, duk wannan zazzaɓi da rashin nutsuwa na garin Madina da tashin hankali shine wannan matan da tarkacenta. To da aka nuna mini cewa ta tattara kayanta da komatsanta ta yi Iraki, wato yanzu ba sauran fitina da tashin hankali a Madina kenan. Dama tushen tashin hankali da fitina Iraki ne, to ta yi can, ta je can, su je su karata can. Na haka Iraki dai gidan fitina ne. An gane wannan da kyau? Wannan yake nuna maka gwamnan da aka tura shi Iraki an ba shi mai fitina da tashin hankali. An gane? Shikenan aka tura su suka tafi can. Kun gane wannan da kyau ko? Ai saboda wannan dalilin ma Sayyidina Aliyu ma da ya tashi ma lokacin khilafansa sai ya koma Iraki. Ai mafi yawan rayuwarsa a Kufa yayi. A Kufa, yana tsakanin Kufa Basra, Kufa Basra a cikin Iraki. An fahimci wannan da kyau ko? Na'am. To Sayyidina Umar sai ya rarraba waɗannan gurare, ya tura wato ainihin gwamnoni. An fahimta? To ba sai mun yi ta bayani a sauran guraren ba, mu dawo kan asalin point ɗinmu da muke so mu discussing a kai. Sham. Waye Sayyidina Umar ya tura ƙasar Sham a matsayin gwamna? Waye ya tura? Ya tura Yazidu Ibnu Abi Sufyan, wan Muawiya. Sai ya tura shi ya ce masa, kai ne na zaɓa ka je gwamna a Sham. An gane wannan da kyau? Yawwa. To da ya tura shi ya ce masa ya tafi gwamna a Sham. In ba ku manta ba mun faɗa Sham an fasa ta gida uku: akwai ɓangaren Urdun, Jordan kenan, akwai kuma Filistin, sannan kuma akwai Dimashq. An fahimta? Sai ya bashi Dimashq. Sauran waɗannan nahiyoyi guda biyu kuma sai ya tura wasu wato gwamnonin na daban. An fahimta? Amma su sun san ita abin nan Dimashq ta fi girma, don haka gwamnan gurin ya fi su daraja. An gano nan da kyau? Ana nan, ana nan, Sayyidina Umar yana tafiyar da khilafarsa cikin wato nasara, don ba wanda Allah ya buɗa masa irin Sayyidina Umar. Duk waɗannan ƙasashe da kaga an kakkama, ya zama duk duniya musulunci ne take ce a yi, take ce a bari, a ƙarƙashin Umar ne. An gane? Sayyidina Umar sai da Allah ya sa ya ƙwato daular Romawa gaba ɗaya, riƙe ta a hannunsa. Ina fata mun fahimta. Yaƙin farko da aka yi da ya tura Khalid ibn al-Walid, Khalid ya tafi da sojoji mutum 10,000 ne. Amma sojojin da aka fara turowa ma na su zo su tari Khalid ma tukunna kafin ma a fara yaƙin, sojoji 40,000 ne, ninki huɗu kenan. An gane? To da yake Khalid Allah ya bashi hikima na yaƙi malam, wallahi da mutum 10,000 nan ya tarwatsa mutum 40,000. Ka san abin da ya yi? Sai ya kira kwamandojinsa ya ce musu, to kun ga mutum 40,000, la taqata lana bihim, ba za mu iya da su ba. Ya ce amma akwai hikimomin yaƙi. Ai ya ce manzo Allah ya faɗa, alharbu khud'a, yaƙi da ka gan shi ɗan zamba ne. Khalid sai ya je ya ce a yanko masa rassa na dabino. Suka yi ta mamaki, suka ce, to me zai da rassa na dabino kuma? Ya ce ku dai ku yanko da yawa. Aka yanko da yawa, sai a ɗaure da igiya, sai a sa a kunkumin doki. Sai ya ware dawakai 1000, duk aka ɗaura musu wannan tanka na dabino a bayansu yana jan ƙasa. Sai ya ce musu, ku zaga ku yiwo kan rundunan nan. Kun san target ɗin? Ƙura ya tashi. Da ƙura ya tashi ya turnuƙe sama, daga can da kwamandan waɗannan arna ya hango ƙuran ya ce, waɗannan mutane ai sun fi ma mutum 100,000, wallahi ba za mu iya da su ba. An fahimta? Shi kuma Khalid daga nan sai ya zaga, sai ya sha kansu. Sun juya za su gudu a cikin rudani. Ka san gudun rudani, takobi ma ka kasa ɗagawa ka buga saboda ka riga ka razana. Yana daga cikin abin da Allah ya ba wa manzon Allah nasara a kai. Shi in zai je yaƙi, kwana 40 kafin ya je yaƙin Allah yake ɗaukan tsoro ya jefa cikin zukatan abokan gabansa. Nasaran da yake fara samu kenan tun kafin ma a yi yaƙin. Shi kenan Khalid sai ya tarwatsa waɗannan sojoji, ya yi nasara a kansu. An fahimci wannan da kyau? A ba shi ne ma ya wannan abin waya yaƙin Uhudu ba ne kam? A yaƙin Uhudu lokacin bai musulunta ba, sanadin waye aka yi nasara akan musulmai? Sanadinsa shine kwamandan kafirai lokacin. Aka zo aka buga yaƙi, aka yi nasara. Manzo Allah ba ya aje mutane akan tudu ba, ya ce kar su sauko. Khalid yana zaune da dakarunsa yana ganin abin da ake yi.
Aka tarwatsa arna. An fahimta? Mutane suka ce ma Khalid, kana ganin wayannan sahabba Annabi Muhammad suna ta tarwatsa mu, bara mu je ba? Yace musu, ku dakata tukunna, akwai matsala. Yanda aka tarwatsa su, in muka shiga cikin filin yaƙin na haka, ga wasu mutane can annabin ya ajiye su akan wancan tudun, yanda aka tarwatsa su, in muka shiga haka za a tarwatsa mu. An fahimta? Khalid ya ce, amma ina tsammanin su saba ma abin da aka musu saboda son duniya. Kuma haka ya faru. Manzo Allah ya ce kada sauko, suka gangaro. Suna gangarowa, Khalid ya ce, to ga ƙofa na nasara. Suna gangarowa, Khalid sai ya zagaye musu ƙawanya, ya bar wasu a nan, sai ya zagaye shawo kai. Al'ummar musulmi sun ibo a guje za su zo su ibi ganima. Khalid sai ya rufo su ta baya, wanda za su ba su reinforcement sun gangaro, sai ya sha gabansu. Ga sauran anna ta nan kuma sai suka juyo. Shikenan, sai aka yi murfin minti wa musulmai, ta gaba abin nan dakaru na arna, ta baya Khalid, sai aka kwankwasa su. Don haka mutum ne wanda yana da hikima na yaƙi. An gane wannan? Ya yi nasara. Haka ya tarwatsa waɗannan mutane, sai da aka yi sama da kwana 46 ana wannan yaƙi. An gane? Ya tarwatsa su. Ya yi wasiƙa ma Sayyidina Abubakar, ya ce masa an samu nasara akan waɗannan. Tun lokacin Sayyidina Abubakar aka fara yaƙin, amma ba a gama nasara aka samu cikakkiyar nasara ba sai a lokacin Sayyidina Umar. Ina fata mun fahimta. In ba ku manta ba, lokacin ne ma ai da Umar ya zo ya hau khalifanci, yana hawa ya kira shura, ya ce zan cire Khalid a matsayin komanda. Suka ce masa, me yasa? Ya ce saboda na ga mutane suna so da su kafircewa Allah akan Khalid. Duk yaƙi wai in ba Khalid sai a ce ba za a yi nasara ba. An fahimci wannan da kyau? Ya ce zan cire shi. Wannan ne ya zamo ma har ɗan wato wani tunani ya zo ya shiga ma Khalid da Umar. Ana yin wasiƙa da aka tura ma Khalid cewa Sayyidina Abubakar Allah ya masa rasuwa, Khalid ne yanzu khalifa, Umar ne yanzu khalifa. Khalid ya ce to zai cire ni, na san zai cire ni. Ina fata mun fahimta. Saboda shi Umar dama lokacin yana zargin abubuwa guda biyu. Yana zargin Khalid, mutane suna so su mai da shi kamar shi ne mai kawo nasara a gurin yaƙi. Shi kuma Umar yana so ya kiyaye wa mutane imaninsu ne, Allah ne ba yake kawo nasara, ba Khalid ba. Sannan abu na biyu, Khalid yana ɗaukan kuɗi ya dinga ba wa mutane kuɗi mai yawa. Khalid in ya tashi kyauta, kawai kyauta yake yi, ka gane, ba lissafi a ciki. Umar ya ce ai ba haka ake yi ba, gwamnati ake ƙoƙarin kafawa. In ya tashi zai hana, sai Abubakar ya hana shi, ya ce masa ka fara da shi. An gane? Umar ya yi ta ba ma Abubakar shawari, ka cire Khalid saboda imanin mutane zai yi rawa ran da aka ce babu shi, ka cire shi. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi tallahi ya Umar, ko ni da kai ne in a fagen yaƙi ne ba mu isa mu sa ma Khalid baki ba. An gane? Sayyidina Abubakar ya yi ta yabonsa, Umar kuma yana jin haushi. Wata rana Sayyidina Abubakar ya zo ya ce a akumatin nisa an yalidna misla Khalid. Ya ce wata mace ta yi rauni ta haifi makamancin Khalid. Shi dai Khalid irinsa guda ɗaya ne matan da ta haife shi, ko ba za a sake samu wanda za ta tsuguna ta haifi irinsa ba. An gane? Umar ya ce kaga irin wannan yabo da kake yi fa, da aka falalata imanin mutane. Sayyidina Abubakar ya ce ko ka so ko kar ka so dai haka Allah ya bashi wannan daraja din. Da wani yaƙi ya taso, Abubakar sai ce ku nemo mun Khalid, shine maganin su. Yana turawa sai a dawo masa da labarin kuma an yi nasara. To Umar shi ba nasarar ne bayi so ba, a'a, kar a jingina wa mutum ɗaya. Ran da ya zama bayi nan, mutane za su ce to tunda ba Khalid ba za mu je yaƙin nan ba. An gane? Kun ga Umar yana da dalilinsa. Don haka ba wai wani hatred ne ko tsana tsakanin Umar da Khalid ba, a'a, ko da wasa. So ƙoƙari yake ya kiyaye imanin mutane. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Na'am. To a wannan lokaci Umar aka yi nasara, ya zo kuma ya cire Khalid ɗin a kwamanda, ya ba ma Abu Ubaida ibn Jarrah kwamanda. Abu Ubaida ya ce ma Khalid, ya ce Khalid, kana nan da ranka, kana tsakankaninmu, a ce wai a yaƙi, a dai fagen yaƙi, a ce wai wani ne yake sama da kai. Ya ce mu yi biyayya wa Amirul Mu'minina, ya zaɓe ni ne kwamanda, amma ni zan ci gaba da yin aiki a ƙarƙashinka ne. Don haka a menene kuke cewa?
Ni ceremonial commander ne ni, amma operational commander har yanzu kai ne. Don haka mu ci gaba kawai da abubuwanmu a haka. Shikenan, suka ci gaba da abubuwansu a haka. An fahimci wannan da kyau? To aka zo aka samu nasarori masu ɗimbin yawa lokacin Khalid, a lokacin Umar, har Allah maɗaukakin sarki ya sa ya cika waɗannan shekaru 8 da watanni. Allah ya turo jarabawan da ya turo na Abu Lu'lu'atal Majushi, ya zo ya kashe shi yana sallah, ya caka masa abin da ya kashe shi. An fahimta? Yawwa. To ana kashe Sayyidina Umar a daidai lokacin sai aka zo aka yi wilaya, aka yi wato abin nan mubaya'a ma Sayyidina Usman, aka ce shine khalifa. Jama'a, muna fahimta da kyau? Na'am. Mubaya'a da aka yi ma Sayyidina Usman, akwai wasiya ko babu? Babu. Ko kuma za a iya ce akwai, babu. Dalilin da yasa muka ce akwai, saboda Umar ai ya zaɓi mutum shida, ciki har da Usman. An fahimta? Lokacin da ka san lokacin da aka cake shi da wuka, ai ba instantly ya mutu ba, saboda Umar mutum ne wanda yake shirgege mai ƙarfi. An fahimta? Sartse na wuka ko na cakkan wani abu ba da sauƙi dai masa illa ba. An fahimta ko? Ka san mutum mai jiki, in aka cakka masa wuka, tasirin da zai a jikin shi ba kamar ramamme. Ramamme an cakka masa yanzu yanzu zai faɗi ya mutu, saboda yanzu wukan da ya riski vital organs ɗinsa ya lalata shi. Amma yanzu wannan shi kila kitse ma da kiban da yake da shi, wukan ma ba zai kai, ba zai shige penetrating yanda ake abun nan ba. An gane wannan? To Umar sai da ya ƙara kwanaki kafin ya zo ya bar gidan duniya. To da ya gane cewa zai bar duniya, yanda ya gane kuma shine in an ibo nono aka bashi ya sha, sai ya ga nonon yana fitowa ta wayannan ramuka da aka soke shi. Sai ya kira ɗansa ya ce, "Kai, zai yi wahala fa in tashi, zai yi wahala in tashi."
Ce ka kira mun waɗannan wato
Nawa ka kira mun su. Aka kira su. Sai ya zo ya ce, "Ina muku wasiya, in na bar duniya, cikin wayannan mutum shida ku zaɓi mutum ɗaya daga cikinsu." Kaga kama akwai wasiya, amma ai bai zaɓi mutum ɗaya ba, cikin mutum shida ne. Kaga har yanzu dai kama an bar abun zuwa hannun shura, cewa cikin mutum shidan su zaɓa. An fahimta? Shikenan, bayan ya bar duniya, cikin wayannan mutum shidan sai aka zo aka zaɓi Sayyidina Usman. Kuna riƙe da wannan bayanin ko malam? Yawwa. Kaga lokacin Umar akwai wasiya, amma wasiyan relative ne, ba absolute ba ne. An gane wannan da kyau? Sai suka zo suka zaɓi Usman. Da aka zaɓi Usman, sai ya zo yi khilafa. Usman shekaru nawa ya yi a khalifancinsa? 3. Ranka daɗe, ya ce 3. Usman sai da ya yi shekaru 12 da watanni nawa? Da watanni 4 da kwanaki 9, a wani ruwaya da kwanaki 5. Shekaru nawa? 12 da watanni nawa? 4 da kwanaki 9 ko 5. An gane wannan? Ya yi tsawon lokaci, shi yasa fitintunu a lokacinsa suka yi yawa, suka yi tsamari, saboda ya yi tsawon lokaci. An fahimci wannan da kyau? Na'am. Ya zo shi ma ya yi abin da ya yi na shugabanci. An fahimta? To da ya yi abin da ya yi cikin waɗannan, an samu fitintunu lallai da yawa lokacin Usman. An samu fitintunu, Allah ya jarabce shi ƙwarai da gaske. An gane wannan? Amma da taimako irin na su Sayyidina Aliyu da ɗansa Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da irin su wato Talha ibn Ubaidillah da irin su a wa Zubair ibn al-Awwam, Sayyidina Usman ya samu sauƙi na abubuwa. An gane wannan da kyau? Amma duk da haka shi ma aka zo aka kashe shi. Me ya jawo kisan Sayyidina Usman? Sannan su waye suka kashe shi? Waɗannan Rafida, 'yan Shi'a da muka fara bayanin su tun da, masu tada zaune tsaye, su ne suka kashe Sayyidina Usman. Sannan da haɗin bakinsu aka kashe Sayyidina Umar. An fahimta? Shi yasa duk ɗan Shi'a yau idan ya zo yana kawo maka wannan tarihin, ba ɗazu na ambaci Abu Lu'lu Atal Majushi ba da ya kai Sayyidina Umar? To in sun zo sai sun ce rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama.
Saboda ya yi wani gagarumin gudumawa wa addini na kashe ɗaya daga cikin gumaka, shine Umar. A gurinsu Sayyidina Umar gunki ne. Don haka da an ambaci sunansa, su a gurinsu Abu Lu'lu'atal Majushi waliyin Allah ne. Na taɓa jin wani malamin Shi'a yana ce walittakan Abu Lu'lu'atal Majushi ya fi walittakan Khidr, malamin Annabi Musa. An fahimci wannan da kyau? Wai saboda kawai wannan aiki guda ɗaya da yi, wai ranar kiyama aljanna za a ce masa ya zaɓi ta inda yake so ya shiga ne. Ka duba, arne ne fa, kafiri ne fa, kafiri ne fa ya zo wannan aiki. Amma su roƙo Allah suke, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa saboda ya kashe Umar. An gane? To irin waɗannan mutanen su ne suka haɗa baki suka zo suka kashe Usman. Na taɓa gaya muku a wani karatun da muke na aƙida a masallacin Juma'a, duk wata ƙungiya da ka gani ƙungiyar ɓata a addinin Musulunci, wallahi wallahi tushen ta kafirai ne. Kafirai ne suka zo suka ƙyanƙyashe ta saboda su kawo rabuwan kan al'ummar musulmai. Wallahi tallahi Shi'a tushenta daular Romawa ne. Ba muna karatun ba, da mu zo har kai. Wallahi daular Romawa ne, su suka ƙyanƙyashi Shi'a da suka ga takobi kaifi da kaifi ba za su iya yin nasara akan al'ummar musulmi ba, sai suka ƙyanƙyashi wannan aƙida na Shi'a, sai suka jefo ta cikin jahilan musulmai, sai suka ɗauka suka kamba mata, har yau take damun mu, take fitinan mu, zaman lafiyar al'ummar musulmi. Daular Romawa ne, duk za ku ji bayani. Kai, auren Bayahudiya ma da Imamu Husaini ya yi, da ku ji duk makircin da aka haɗa, ya aka yi aure ta, sannan kuma ya aka yi abin da duk ya faru ma ya faru, duk za ku ji, duk za ku ji. An gane? Mu bi a hankali kawai. Mu dawo kan Usman. Sai suka zo suka haɗa meeting, tun da dama su kushe ne suka sa a gaba, duk abin da gwamnati ta yi bata iya ba, duk abin da sabbin da suka yi ba su iya ba. Sai suka ce Usman fa jininsa ya halatta. Da me? Suka ce da abubuwa guda biyu. Usman tun da ya zo ya hau khilafa, duk appointment ɗin da yake bayarwa yana ba da appointment ne ma 'yan uwansa. Ya ɗauko appointment na mafi girman state sai ya ba ma Mu'awiya. To mu dawo bayanin da na yi ɗazu, tarihin da na bayar ɗazu. Wai waye gwamnan Sham? Waye Umar ya bashi gwamnan Sham? Yazidu. To Yazidu sai Allah maɗaukakin sarki ya zo ya masa rasuwa. Da Allah ya masa rasuwa, Yazidu ya rasu tun lokacin Umar ne, kafin ma Usman ya zo ya hau. An fahimci wannan da kyau? Na ɗan mai da ku baya kaɗan ne. To Yazidu sai ya rasu. Da ya rasu sai Umar ya je yin ta'aziyya ma Abu Sufyan, baban Yazidu kenan, akan rasuwan ɗansa kuma gwamnansa da ya sa shi a Sham. An fahimci wannan da kyau? Sai ya ce masa, sannan ya kai Abu Sufyan, ina sanar da kai na maye gurbin ɗanka Yazidu da kuma ɗanka Mu'awiya ƙaninsa, har yanzu na bashi. Abu Sufyan ya ce, ah, ya amiral mu'minina, irin wannan soyayya haka da kara da ka nuna mana, Allah ya baka ladan aikin da ka yi. Na ji daɗin wannan zumunci da ka nuna. ‘Ya'yana har biyu ka zaɓe su gwamna, Allah ya maka albarka akan wannan abin da ka yi. Sayyidina Umar ya ce, wallahi na zaɓe su saboda cancanta ne. An fahimta? Shikenan sai ƙara tabbatar da shi. An gane wannan da kyau? Sai Mu'awiya ya zama gwamna na Sham. Kun ji dalilin da ya sa Mu'awiya ya zama gwamnan Sham kenan, ya yi replacing wansa ne. An gane wannan da kyau? Sai ya zama shine gwamna a Sham. To bayan Umar ya zo ya rasu, Usman sai ya hau khilafa. Da ya hau sai ya tarar da cewa Mu'awiya shine gwamnan Sham wanda Umar ya ɗaura, sai ya tabbatar da shi. Ya tura masa da sako, ya ce masa, na tabbatar maka da wannan matsayin, ya kai Mu'awiya, matsayinka na gwamnan Sham, na ƙara maka ƙarfi ma. Yanzu da gwamnan Urdun da gwamnan Filistin duka ka tura musu da sako. A letter ya tura masa, ka tura musu da sako cewa na yi dissolving ɗinsu, su dawo Madina su zo su same ni. Da Urdun da Filistin duk na dawo da su ƙarƙashinka, ya zama gwamna ɗaya ne a yankin Sham gaba ɗaya. Kaga ya ƙara wa Mu'awiya ƙarfi. Wannan shine dalilin da ya sa Mu'awiya ya zama the most powerful governor a cikin gwamnonin, saboda ya fi su girman kasa. Ni a to ai is obvious, ai a fili yake ko? In misali garin Madina akwai mutum miliyan 1 ne misali, Idan aka zo karɓan haraji ko jangali, kuɗin jangali, in kowa zai ba da naira ɗaɗɗaya ne, household, nawa da tara? Miliyan 1. To can Sham yanzu state uku ne aka narka su a guri ɗaya. Ka ɗauka cewa kowane state akwai mutum miliyan ɗaya, akwai mutum miliyan nawa yanzu a Sham? Kuɗin jangalin su zai zama nawa in za a tara? Miliyan 3. To gwamnan nan da yake karɓan miliyan 1 da gwamnan can da yake karɓan miliyan 3, ka haɗa su a ƙarfi? Ba zai yiwu ba. To shi yasa Muawiya ya zama cikin gwamnonin ya fi kowane gwamna kuɗi, ya fi kowane gwamna adadi na mutane da magoya baya. Ɗoriya akan haka, Muawiya sai ya zama mai kyauta. Muawiya ne wanda talakansa zai je ya ce mishi, "Allah shiga wata malam, wallahi bani da gida." Muawiya sai ya ce, "Jira ni." Sai ya shiga cikin gidansa da yake, sai ya ce wa matansa, "Ku tattaro kayanku da kominku." Sai ya je ya ajiye kayansa a masallaci, ya ba da wani fili, ya ce a gina masa gida. Wannan da ya ce bai da gida, ya ce, "Na baka gida, na je ka shiga." Saboda tsaban kyauta. Ai kuwa kaga wannan dole ya tara jama'a, saboda mutane suna son mai ungo ungo. Dalili kenan wallahi da Muawiya ya tara mutane. Wani yana jin labarin ma Muawiya sai ya ɗauka khalifa ne. Ba khalifa ba ne ba, gwamna ne, ordinary gwamna ne. Tsaban kyautansa ne kawai ya tara mutanen da shi ma bai san yawansu ba, masoya. An fahimci wannan da kyau? Sai ya samu wannan tamkini. To a wannan lokaci, an fahimta, sai waɗannan mutane suka zargi Sayyidina Usman akan cewa gwamnatinsa kawai gwamnati ne na family and friends. Sham da yake ya san tana da moro-moro, sai ya sa ɗan uwansa Muawiya a gurin. Ya zo ya sa irin su Sa'id ibn al-As a gwamna, sannan ya ɗauki Amr ibn al-As shi ma ya kai shi Misra, Egypt, gwamna. Suka yi ta tuhumansa akan cewa ai yana ta zaɓen ƴan uwansa karaba. An fahimta? Suka ce akan wannan son kan da ya yin, jininsa ya halatta. An fahimci wannan da kyau? Sai dalili na biyu da suka zo suka fake masa shine akan Abu Zarril Ghifari. Lokacin da Usman ya zo ya hau khilafa, duniyar musulunci an samu wani rahawa da ba a taɓa samu ba. Saboda Sayyidina Usman, gaskiya saboda Allah, mutum ne wanda yana son ya ga mutane suna cikin walwala, baya so ya ga mutane a cikin mashakka. Sayyidina Usman da ya zo ya hau khilafa, kuma kaga mubasharatan waye ya sauka a khilafa Usman ya hau? Umar. Umar kuma ka san ba sauƙi, zafi. To an samu mai zafi ne ya gama shugabanci, sai aka samu mai sanyi ya hau shugabanci, mai kake tsammani? Al'umma za ta lalace. An fahimta? Sai da ya zamo lokacin khilafar Usman, mutane sukan iya yin zallan kalace na abinci kawai da zalla nama. An fahimta? Kowa sai da ya ajiye kumatu, kowa sai da ya zama ƙato, kowa mai jiki ne, kowa mai kiba ne. Sai na Umar kuma kaga lokacin khilafansa yana tuhuman kamar in ya ga kai kiba. Ya ga wani da katon ciki ya zo wucewa, ya zo ya ɗauki sanda ya zunguri cikin, ya ce masa, "Ma haza?" Ya ce masa, "Me wannan?" Mutumin ya ce masa, "Barakatun min Allah." Ya ce, "Bal azabatun min Allah." Mutumin ya ce masa, "Wallahi albarka ne daga gurin Allah, ya amiral mu'minin." Ya ce, "Wallahi azaba ne." Sayyidina Umar ya je ya hawo minbar ya ce, "Me yake damun mutane ne kan kun sa cici a gaban ku, cin daɗi, kuna ajiye teɓa, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza?" Lokacin Sayyidina Usman da ya zo kuma ya buɗe komi wa kowa, ya yi ta raba dukiya wa mutane, aka yi annashuwa, aka ji daɗi. Ina fata mun fahimta. To in annashuwa da jin daɗi ya yawa, ko me kake tsammani? Shegantaka, shegantaka sai yayi yawa. An fahimci wannan da kyau? To a wannan lokaci, wannan jin daɗi da sake mara da Sayyidina Usman ya yi, Abu Zarri kuma duk kun san shi. Abu Zarri sahabin Annabi ne kuma babba ne. An fahimta? Kullum sai ya je ya samu Usman ya ce masa, ya dinga tuhuman Usman, wani lokaci da ɓacin rai, wani lokaci da maganganu zafafa, ce masa, "Ka lalata mutane, ka yi kaza, ka yi kaza." Kullum in dai aka ga Abu Zarri ya zo fada, to ya zo tuhuman abokinsa ne Usman. An fahimci wannan da kyau? To wasu malaman tarihi suka ce Usman a lokacin nan sai ya ga, kai, wannan mutumin duk da dai abokina ne, mun yi sahabbantaka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da shi, amma ai ina shugaba, bai kamata kullum ya zo yana hantara na a gaban mutane ba. Jin daɗin na haramun ne? Ba haramun ba ne. An gane?
Ba ni so in maimaita tarihin Abu Zarri. Abu Zarri kun san shine wanda ya ce ma shi zai bar cin nama kwata-kwata ko? Ya ce saboda wannan duniyan fa an turo a yi ibada ne. Ya ce zai sake matansa ma. An gane? Sannan ya ce ba zai sake kwana akan katifa ba. Irin ne mutane ne masu tsantseni. An fahimta? To sai yake so wannan zuhudun nasa Usman ma ya, Usman ya ce a'a, shi ba zai yi wannan ba. Shi ba zai yi wannan ba. An gane? To wasu malaman tarihi suka ce sai Usman ya sa aka kore shi. Ya ce masa ya kore shi saboda yana zuwa ya dinga hantaransa a gaban mutane, daga yau ya kore shi. Amma tsakani da Allah, ruwayoyin da suka zo akan Usman bai kore shi ba sun fi ƙarfi. Ba Usman ba ne ya kore shi, shi da kansa ne ya ji tun da duk maganganun da yake yi ba a ji, bari ya bar gari. Sai ya tafi wani ƙauye da ake ce masa Arrabaza. An gane wannan? Ya tafi can ƙauyen, ya je ya rayu a gurin. Ina fata mun fahimta. Ya ce ba dai ma ga shegantaka da jin daɗi da walwala da mutane suke yi ba, bari ransa ya ɓaci. Ya je ta ibada, ya ta bautan Allah a wancan gurin. To sai waɗannan fasikai fajirai sai suka zo suka makale, suka ce ai Sayyidina Usman ya kori Abu Zarri, duk girman Abu Zarri da darajarsa a gurin Annabi ya kore shi, da aka koransa da yi ma ya sa jininsa ya halatta. An gane? Sai suka yi ta mitin, suka yi ta mitin. Daga ina? Daga Iraki. Tushen mitin suka yi ta haɗawa da wasu amsar na duniya wanda suke da wato fahimta iri ɗaya, suka yi ta mitin. Sai da suka tada runduna na mutum 6,000. Da suka tada runduna, aka zo aka gaya wa Sayyidina Usman security report, aka ce masa an gafa wasu mutane sun kai 6,000 sun taru. Sayyidina Usman ya tura ya ce a je a tuhume su, me manufansu, ina za su je? Sai suka ce za su je aikin haji ne. Sayyidina Usman sai ce to aikin haji aikin addini ne, a bar su su je. Yaudaran da suka yi kenan. An fahimta? Suka kamo hanya tinkis tinkis da manufa na zuwa aikin haji har suka zo Madina. Suna zuwa Madina sai suka zare takubbansu, sai suka kewaye gidan Sayyidina Usman. Suka kewaye gidan Sayyidina Usman, suka ce ko a ba su shi ko kuma su kashe kowa. An gane? Lokacin Sayyidina Usman, wanda suke tare da shi da sahabbai da sauran 'ya'yan sahabbai ba su wuce mutum 70,000 ba. An fahimci wannan? A dubu ba su wuce mutum 70 ba nake so in ce, mutum 70. An gane wannan da kyau ko? Suka zo suka yi ƙawanya ma gidan, suka ce wallahi sun kashe shi.
Usman ya ce ma waɗannan da suke tare da shi, ya ce kar su ɗauki makami. Ya ce haba, makami dai a ɗauki makami musulmi da musulmi. Ya ce gwanda shi ya ba da kansa a kashe shi akan a kashe al'ummar musulmi da yawa. An gane? Sai da suka yi kwana 41 suna tsare da gidan, suka hana Usman fita, suka hana shi shigowa.
Sayyidina Usman, wannan sahabbai da suke tare da shi su 70, cikinsu akwai Sayyidina Husaini, akwai Sayyidina Hassan dan Aliyu bin Abi Talib, da su irin su Abu Sa'id al-Khudri, waɗannan matasan sahabban, su Abdullahi dan Umar, su Abdullahi dan Abbas, duk suna tare da shi. Suka ce masa, ya amiral mu'minina, mu 70 za mu iya bankare taron nan da ƙarfi mu fitar da kai, ka je ka samu wani mafaka, daga baya sai a zo a gyara abin da za a gyara. Sayyidina Usman ya ce ba ku ga wayannan mutanen bukatan su su ƙwace kujerar mulkin ba ne? Da mun fita za su ƙwace kujerar mulkin. To bana so in bar wani mummunan sunna a baya. In muka ba da dama ma wannan, to duk khalifan da ya zo ya hau, in aka ga ba a son shi, da a zo a bankare shi ne kawai, a cire shi a sa wanda ake so. An fahimta? Sai ya ce musu, ni dai shawarin da nake baku, kar wani ya fitar da makaminsa, kar ku yake su, kar ku mai musu da martani, kar ku yake su. An gane? Time. To bari mu samu gurin tsayuwa. Ina fata mun fahimta. Yace kar ku yake su. Haka Sayyidina Usman bai fita ba, su ma ba su shigo ba. Ko sallah wallahi bai samun daman fita, ko sallah. Wayannan mutane yan tawaye su suke zuwa su zaɓi liman, su yi sallah, a yi sallah, su dawo su ci gaba da kewaye gidan Usman. Suka hana shi fita. Abincin gidan Usman ya ƙare kaf, ba ruwan sha, ruwan sha ma ya ƙare. An fahimta? Aka shiga cikin wani yanayi. Sayyidina Usman ya ce wannan abin da yake faruwa ya kai inda ya kai, kawai zan fita, duk abin da zai faru ya faru. Wayannan suka ce masa kar ka fita ya amiral mu'minin. Ya ce a'a, da ran mutane da yawa ya salwanta, gwanda nawa ya salwanta ni kadai. An gane?
Sayyidina Usman ya zo, sai da ya alkawari da waɗannan mutane, ce kar wani ya zare takwabinsa a cikin gidanta. Kun yi muna alkawari? Suka ce mun yi alkawari. Suna kuka. Aka buɗe kofan, ana buɗewa waɗannan 'yan tawaye suka shigo gidan Usman, suka kama shi, suka cire masa riga, malam, suka masa kisa na walakanci a gaban matansa da 'ya'yansa, suka kashe shi. Ina fata mun fahimta. Sayyidina Usman yana ji yana gani. Wannan yana nuna maka jaruntan Sayyidina Usman, ya ba da kanshi a maimakon a kashe al'umma da yawa. Shikenan aka kashe shi. Tunda aka kashe shi, ina fata mun fahimta, sai aka zo kuma mubaya'a ma Sayyidina Aliyu. An gane wannan da kyau? Aka zo mubaya'a mawa Sayyidina Aliyu. To anan ne ta taburzan ya fara. Duk abin da kuka ji na baya, kashe Usman da sauransu, ba a yi komi ba. Asalin haƙiƙanin rikicin bayan rasuwan Usman ne. An gane wannan da kyau? Saboda bayan an sanar da rasuwan Usman cewa an je an kashe shi, mutane muhajirun, mutanen Makka, sai suka ɗunguma suka tafi suka samu Sayyidina Aliyu, da kuma al'ansar, mutanen Madina, su ma suka ɗunguma suka tafi suka samu Sayyidina Aliyu, da sauran mutane na ɓangarorin duniya suka same suka ce masa, mun zo mu maka mubaya'a, kai ne khalifa. Ina fata mun fahimta. Kuna bi da kyau ko? Kaga khilafar Sayyidina Aliyu akwai wasiya ko babu? Babu, kwata kwata babu. Kawai mutane ne suka zo suka ce, kawo hannunka mu maka mubaya'a. An gane wannan da kyau? Sai ya ba da hannun shi, sai aka masa mubaya'a. Da aka masa mubaya'a, sai Muawiya da yake gwamnan Sham, wancan state mai girma, sai ya ce wa Sayyidina Aliyu, ni ba zan maka mubaya'a ba. Ina fata mun fahimta. Sayyidina Aliyu ya ce masa, to kai Muawiya, kai waye kai? Kar ka manta, mutanen Madina, Ansarawa, duka sun zo sun yi mini mubaya'a. Mutanen Makka, muhajirun, duk sun zo sun mun mubaya'a. Kai kadai ka balle ka ce baraka mubaya'a ba, kana so ka kawo rabuwan kai ne cikin al'ummar musulmi? Muawiya ya ce, a'a, kai ka san bana shakkan nagartanka, bana shakka kuma akan matsayinka a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu ɗaya nake bukatan ka yi mun, zan maka mubaya'a. Ka san dai ina da mutane waɗanda duk khalifancin khalifa baya cika sai da mutane na. Muawiya ya yi ma Sayyidina Aliyu gadara da wannan, kuma haka abin yake. In dai kana neman kujeranka ta samu goyon baya da tsayuwa, sai ka nemi goyon bayan Muawiya, saboda na gaya muku ya tara mutane saboda kyauta da sauran abubuwa. Akan samu haka aiko. Yanzu kowa siyasar mu na ƙasar nan, ai akwai state inda zaka ji mai neman shugaban kasa yana ce, in fa na kama state kaza da kaza da kaza dan samu shugabanci, amma in na rasa su na rasa. Haka ne? To haka Sham take a wancan lokacin. In dai ka riƙe Muawiya, shikenan baka da matsala. In ka rasa shi kuma, to da matsala da sauran rina a kaba. An gane wannan da kyau? Kai, ko da mu tsaya a nan ne, sai zama na gaba mu zo mu daura a kai. Eh, mu samu gaba. To shikenan. Da ka yadda mu ƙara mintuna? Eh, a tsaya wannan gaban tsayewan yayi kuwa?
Yau hutu ne a aikin gwamnati, don haka akwai ɗan sassauci a samu wata gaba saboda kar a
Malam Faisal shi ba so, yana so ya je buɗe shago. Eh, na'am. To mu tsaya a nan, in mun zo sai mu tashi daga kan khilafa nawa na Sayyidina Aliyu ko? To shikenan, ku yi haƙuri mu tsaya a nan, mu bi abin a hankali. An fahimta? Sai ku riƙe mana, in mun zo yanzu za mu tashi akan me? Rasuwan Sayyidina Usman da shigowan khilafan Sayyidina Aliyu. Ina fata mun fahimta. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Hadha ma indi, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Gwamnonin da aka kafa
Na'am.
A kafin zuwan Sayyidina Aliyu.
Na'am.
Dama shi Sayyidina Aliyu yana cikin gwamnoni ne shi ma, ko kuma shi yana gaba ne?
Ah, bai cikin gwamnoni.
Baya cikin gwamnoni. Akwai irin mutanen nan da ake ce musu iyaye, ka fahimta? Wanda shi ba wani matsayin da zaka bashi ko kujerar da zaka bashi ta dace da shi, don haka ko shi kaman uba ne, to a wannan matsayin yake, ka fahimta? Sannan kuma cikin hikima Allah da ikonsa ya ajiye shi ne kawai saboda shi ma ya jira lokacin khilafansa, ka fahimta? Shi ba gwamna ba ne. An gane wannan da kyau? Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am? Eh, yana da jiki Sayyidina Usman, saboda dama mai kuɗi ne. Shi dama Sayyidina Usman tuntuni mai kuɗi ne. Shi yasa ma manzo Allah sallama ya faɗa, ya ce in yana so ya dan ci abu mai dan galmi galmi da daɗi daɗi, sai ya je gidan Sayyidina Usman, saboda ya san gidan da aka kawo masa abun nan. Mai kuɗi ne, mai kuɗi ne. Wannan rijiya na abun nan ai shi ya saye ta, shi ya saye ta ya bayar lokacin, saboda yana da kuɗi. An gane? Allah ya ƙara masa yarda. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. To, gobe yaushe ne? Gobe Asabar ne? Jibi yaushe ne? In kun ce a ci gaba sai a ci gaba, ni ina available. A ci gaba? Allah ya kai mu. Yake eh? Me? Karatun mata kan ba mu da benu yanzu, kuma ba sake wani shiri a kai ba. Don haka yanzu ya zama yana lilo. Kun gane ko? Allah ya kai mu gobe.
Kuma dama ko da ya karatu mata ma zai hana wannan karatun kuwa? Ba shi ƙarfe 10 ba ne? Ƙarfe 10 ne. Eh, za a iya yin wannan mun tashi ƙarfe 10 ko mu je wancan. Ba zai hana ba. An gane? Shikenan, tsarin da muka yi da yanzu mun fasa shi. Na cewa sai sati sati. Yanzu in Allah ya kai mu gobe Asabar za mu ci gaba da karatunmu. Jibi Lahadi za mu ci gaba da karatunmu. An gane wannan da kyau? Allah ya ba mu sa'a. Na'am. To, shikenan?
Yawa malam.